Ilaha illallahu arrazaku. Wannan sirrin kowane musulmi wajibi ne a kansa ya ɗauka ya aikata, domin wannan sirrin sirri ne na biyan buƙata, kuma na Allah zai yafe maka kurakurai da ka aikata. Saboda shi yasa kowane musulmi ya kamata ya rage tafiya, ya yi amfani da wannan dama. Allah ya yafe mana kurakurai mu gabaki ɗaya, kowane musulmi. Yadda ake yi la ilaha illallahu arrazaku, za ka yi kafa 100 kacal za ka yi a rana, ka rige shi na sati ɗaya. Wallahi azim dan uwana za ka mun addu'a. Wannan sirri ne mujarrabu. Da ka san girman wannan sirrin, wallahi za ka sha mamaki dan uwana. Za ka ce ya ake yi, ya aka yi in samu wannan sirrin har kuma in kawo muku a social media kyauta. Wannan sirrin fa ko da kuɗin ka sai da rabonka. Kuma ina so in ci arzikin Annabi Muhammadu, ku cire bakin ciki da hasara, ku yi sharing. Do idan ka yi sharing din, ba wai wani abu ba ne zaka kara mu ko kuma wani abu ba ne zan samu, a'a. In ka yi sharing ka karu, ƴan uwa musulmai sun karu da kai, kai ma Allah zai baka ladan, ni ma Allah zai ba mu, Allah zai ba mu ladan, Allah ya ba mu ladan da kai. Kai lakin kai wa Annabi salati a comment, Allah ya kara wa Annabi yadda da daraja. Na baku saboda Annabi Muhammadu. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, ko kai dan siyasa ne, ko kai basarake ne, ko kai aiki kake yi, ko kasuwanci kake yi, wannan sirrin sabulun da nake maka bayani, farin lugujin nan, wallahi al'azim in dai kai wanka da shi, ka jira sarautan Allah. Daga ranar da ka fara amfani da shi zaka ga canjin rayuwa. Alkhairai manya manya zaka samu, zaka kasance dan nasara, kuma farin jinin jama'a aljan duk zaka yi. Duk wanda baya son kama, wallahi al'azim masifa ne zai same shi. Wannan sirrin yana kaca kaca da sabulu na, yana kaca kaca da sihiri, kuma yana kariya dafa. Idan mutum nan gaba ya jefe ka, zai koma kansa. Ka gaggauta kowane musulmi ya je ya hada wannan sabulun ya yi amfani da shi. Wannan sirri ne mai amfanuwa, kowa ya samu wadata. Wallahi al'azim zaka ji daɗi shi, kuma zaka mun addu'a in dai kai dan halak ne a duniya. Ka je ka hada wannan sabulun ka yi wanka, ka ce baka samu dacewa ba, sai dai baka hada yanda na gaya maka ba. Ga wayanda suke son, idan kana son ka hada, ka shiga shafin namu, mun yi bayani yadda ake hadawa jiya ne ko shekaran jiya, shekaran jiya. Ka saurara ka ɗauka ka hada. In kuma ba za ka iya hadawa ba, hadawan zai baka wahala, muna da hadai duk inda kake faɗin duniya za a turo maka. Akwai lambobin mu da ke kan profile, za ka iya kira mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah. Duk inda kake faɗin duniya za a turo maka. Ko kuma ka kira wakili namu 070 73 41 44 44. Insha Allah ko hayaki kake so na warware asiri, ko aljani ya kai shekara 100 yana bibiyan ki, idan kika yi hayakin nan kwana 3, wallahi alazim aljani ya bar jikinki. Ko sihiri ne, ko farin jini kike nema, daga satin da kika yi hayaki da amfani da hayakin nan, zaki samu mijin aure da yardan Allah. Ba bakar iska ake cewa ba, ko jan iska ne, wallahi alazim sai kin samu mijin aure. Wannan duk abin da kake so insha Allah manajan namu zai turo muku da yardan Allah. Na baku saboda Rasulullahi.